Irshad. Mu ma yanzu an muna shiryar da mutane ne, an wace irin shirya ba mu dora su mu datar da su akan shirya ba. Da muna da iko, wanda za mu fara musulunta shine Joe Biden, sai mu dora shi musulunta, da shugaban ƙasar Isra'ila, da Putin, da John Hon ɗin nan na ina ne, duk sai mu musulunta da duk duniya ta musulunta kenan. Da haka ake yi, inda muna da iko a hannunmu. Kuma da annabi na da iko, duk da musuluntar da Quraysha, duk ƴan uwan shi ne. Ma abun ba hannun shi yake ba. Ashe shiryar da Allah ce yana wa mutane hidayatu irshadin ne ce masa ku yi kaza, ku bar kaza, an ku kaza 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 kaza, abinda annabi yake kenan. Amma ya datar da mutum, ya sa mutum ya zama shiryayye, ba a hannun shi yake ba, sai Allah. Wani kuma shi yasa Allah yake gama cikin suratul Qasas ko, innaka la tahdi man ahbabta, cewa annabi Muhammad baka shirye da wanda ka so. Jama'a, baka shirye da wanda ka so, walakin Allah yahdi man yasha. Allah ne ke shirye da wanda ya ga dama. To jama'a, abun arabai ke, amma shirka ce aka dage mushrikai sai sun kagaba mutane cewa annabawan nan su ma alloli ne. Kai, iskancin ma ya wuce nan, sai a kalli mutum ce shi ma Allah ne. Wai a kalli in ya sa ce wai shi ma Allah ne. Gashi nan hawaka suke, kai ma Allah ne, ki ma Allah, Shehu dan anti shi ma Allah. Kuma ba su zo sun magana a kansu ba, sun yi shiru. Munafuka yan ɗariƙun nan sun yi shiru. Ina fatan fahimta. Iyakar magana da suke a kai ko, in wa'annan zindiƙan suna maganganun kafircin nan ko, shine sai to eh, wannan dai mu ba daidai suke ba, kuskure ne, ba cikin mu suke ba. To me hukuncin su? Sai su shiru. Me hukuncin su? Ba su faɗa ba. Ina fatan fahimci wannan abun, domin sun faɗa, wallahi wannan ƙida in ya sai karantar da ita, in ya sunnan shi kawo ta karantar da ita wannan wata mutane yan faiza ɗin nan. Ai ga dan antana ya ce zo su yi muƙabala, sun ki zuwa. Ina fatan fahimta. Su suka kanci kantar da wayannan abubuwa din. Yanzu yake cewa tarani muradan la muridan, ya ce ranar kiyama za ka gani ake nema, ba ni ba neman komai a wajen kowa. Wale tasrifi, ya ce in nike sarrafa komai. Kajin faɗan ɗan faila ke cewa wurin lahira an ya suke da sha'anin komai, Allah zai bar al'amarin lahira gaba ɗaya a hannun in ya su ne kawai. Kai, kaji wannan zuƙi ta malle. O in ya ne zai koma, shi zai kawo wannan aljanna, ya sa wannan wuta, ya sa wannan. A wannan addinin, a musulunci? A ba a musulunci ba, wala ba dai musulunci ba, ƙarya ne, ba mai ikon komai. Lahu mulku samawat. Ah, me ma'ana alhamdulillahi rabbil alamin? Me ma'ana maliki yawmiddin? Allah ne mamallaki, bai ba kowa ba. Ina fata mun fahimci wannan abun. Don haka duk wanda ya roƙi wani mutum wanda ba Allah ba buƙatunsa na matsatsi ko na daɗi da yake nema, wallahi tallahi ya zama mushriki. Ba ka da bambanci da wanda kira Jesus sanda yake buƙata. Ai Jesus shi ma annabin Allah ne. Annabi Isa menene shi ma? Ba annabin Allah ba ne? To wanda ya kira annabin Allah annabi Isa, wa kalimatu alqaha ila Maryam, sai ka ce ya zama kafiri? In ya ce Jesus ka bani kasuwa, Jesus ka bani kaza kaza, yayi laifi? A tambayar ku nake, yayi laifi ko yayi daidai? Eh, a to me laifin shi? Shi ma annabi yake roƙa. Tunda ba zuwa ke sujuda ya ruku'u ga Jesus ba. Ko kuwa ko wani mutumin shi ne sai na mai ruku'u yana ruku'u. In suka shigo mota suka yi kiran mota ta haɗari, me suke cewa? Sun yi daidai ko sun yi kuskure? Kafirci ko musulunci? To yanzu kai kuma ka ce mota za ta yi haɗari kikiki, ka ce annabi Muhammadu, me kai ma? Abinda wanda kira Jesus kai ma shi kai ba. Haka ne ko ba haka ba? Abun da wanda kira Jesus abin da ya shi ma kai. Wanda ya kira annabi Ibrahim ko annabi Musa lokacin da wannan abin ba da shi, kai ma iri ɗaya kuka yi. Me zai bambanta ku a hukunci? To ina fatan fahimci wannan abu. Ɗalayen wa musulmi, a daina yaudara ku da wannan magana. Abun zaluncin ma ko shine a makalewa da sunan san manzan Allah kuma ake wannan abun. Zaluncin kenan, a makalewa da sunan wai ana ƙaunar manzan Allah ake wannan abun. Bayan manzan Allah ya ƙare rayuwar shi wajen wannan rikicin ne da kafarai fa.
Abin da ya ƙara har faɗan da aka yi, na ce muku, da Badar da Uhudu da Hunaini da waye, duka akan wannan matsala ce aka yi. Ku je ku ɗauki kasa ɗin da muka yi na wannan wa'azi, abin nan a tauhidi addinin annabawa, da wanda muka yi a Bauchi, kuma za mu sake yi, za mu yi ta yi sai mutane sun gane inda shirka take. Shirka ce ka kira wani wanda ba Allah ba. Na gaya muku fa, wa'annan duk da suke bauta wanda ba Allah ba fa, jama'a, ba fa suna inkarin wai Allah ba su da shi ba ne. Kakka ɗauka sun zama kafirai ne dan ba su da Allah ba. Oh, sun yarda da Allah, kamar da Allah ya faɗa a wurare da yawa Qur'ani. Kai, a cikin suratu A'raf ma ce ko wa ka cewa haske, subhanallah, cewa suke addu'a, suke cewa yanzu kana kiran mu ne nan lina abudallaha wahdahu, ko ba ka suka ce ba? Ko me farkon ayan ma? Qalu ajitana lina abudallaha wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu aba'una. Yanzu ka zo mana da karatu ne wan bauta Allah shi kadai. Kun ji fa, lina abudal, su inda za a bauta wa Allah din sannan kuma a bauta wasu, sun yarda da ai wannan abun. To amma su a ce Allah kadai za a bauta shine matsalar su. A ji'tana lina abudallaha wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu aba'una, abin da suke da inkari kenan. Amma da Annabi Salih zai da a bauta wa Allah, a bauta gumakansu, da bai laifi ba. Ina fata mun fahimci wannan abun. Sannan ka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka samu Abu Talib, suka ce Abu Talib, ka je ka samu dan naka, ya matsa mana, ya matsa, da Allah a samu consensus, a samu wata gada da ya sulhu tsakaninmu da shi. Sulhun da muke so kawai a samu a daina wannan rikicin. Ya ce Abu Ɗalib ce, to Muhammadu, ka ji abin da suka ce? Ya ce ni abu ɗaya kawai nake nema, kalma ɗaya nake nema a wajensu kawai. Suka ce a hab ashara kalimatin wa mi'at, ai in dan wannan kalma 10 sai mu baka, ba ɗaya ba, 100 ma sai mu baka, faɗa mu ji. Tsamman zai ce za su ce tara masu kuɗi ko menene ko? Sai ce to qulu la ilaha illallah tuflihu. Ina fatan fahimta. Ku ce la ilaha illa, ku bauta Allah shi kadai, kan ku haɗa shi da salata da oza da suwa da suwa na abubuwa din. Suka ce ai kaji irin ta kenan. Ina fatan fahimta. Suka tashi fab, to kaga irin ta kenan, ya subbu alihatina majnunun. Shine suka ce wa suka ce isbiru ya nimshi wasbiru ala alihatikum in hadha illa shay'un yurad. Ku je ku yi haƙuri, ku a ci gaba kawai, a ci gaba gasa wuta kawai. Ba wani abu ake nufi. Shaidan ba ai bai so a maganar tauhidi. Allah samu dace. Wallahi ya kusa zai ku je kantar da tauhidi jama'a, a je a kantar da mutane aqida. Billahi lazi don da je lahira da matsala a tauhidi bai da ba shi da mafita. Waje lahira da matsala tauhidi to baka da mafita. Allah shi kiyaye. Za mu ja burki a nan insha Allah, sai Allah kai mu gobe sai mu tashi akan inda muka tsaba ka faɗa daidai. Allah ka ba mu lada, kurakuran mu da ya mu Allah ka yafe mana. Allah ka sa aljanna firdaus da mu kuma a gare mu. Bukatun mu da muke su duniya kiyama Allah ka biya mana gaba ɗaya. Allah ka cikin iyayen mu da makakannin mu da ƴan uwan mu da abokan arzikin mu da malaman mu da malaman dukkan al'ummar musulmi gaba ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya ba mu ikon bi, ka ba mu, ka nuna mana kurakuran mu ka ba ka wuce masa. Allah kai mana albarka, ka wa ƴaƴanmu da zuri'anmu da kuma duk abin da muke albarka, ɗalibai da karatu muke duka Allah ka mana albarka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.